الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, muna ci gaba akan bayani wanda muka ɗauko na jiya, wanda malam ya ɗauko magana a kan shi, akan man mata fi baladin laysa fiha man yusalli alayhi, wanda ya rasu a garin da ba mai mishi sallah, salat al-hadir, sallah wadda za a halartar da shi. Fa hadha yusalla alayhi ta'ifatu min al-muslimin salat al-ghaib. Wannan shine za a ma sallah ta wanda baya nan. Gawa batta gaban ku, tana wani gari can, amma kuma ku sai ku sheru ku yi mishi menene, ku yi mishi sallah, amma da sharadi akan cewa kun san da can ba a mishi sallah ba. Kenan idan wa'ancan suka mishi, ba a buƙatuwa kuma ku yi ku sake mishi wata sallah, amma babu laifi ku yi mishi addu'a, babu laifi ku yi mishi addu'a. Saboda haka wannan haka shi ma da yadda akan shi yake cewa salatin nabi ala najashi. Annajashi shugaba ne wanda ya musulunta, amma sai ɓoye musuluncin shi. Wannan mutuma sai ya rasu. Da ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na'a lin-nasi wa bil madinati najashi ashimatan sahib al-habasha fil yawm alladhi mata fi, qala inna akhan lakum qad mata. Zala sai ce lalle dan uwanku ya mutu, dan uwan mu musulmi ne, ya ɓoye musulunci shine saboda shi shugaba ne na kiristoci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi sallah ta mi ta al-ghaib. Wannan hadisai ne da yawa malam ya tausi ya wasa'a a cikin wannan mas'ala. Yake cewa wa a'lam anna hadha alladhi zakarnahu min as-salati ala al-ghaib huwa alladhi la yatahammal al-hadith, wa lihadha sabaqna ila ikhtiyarati thalathata min muhaqqiqi al-mazahib, wa ilayka al-khulasa min kalam al-Qayyim rahimahullah fi hadha. Malam yake cewa ولم يكن من هديه صلى الله عليه وسلم وسنته الصلاة على كل ميت غائب. Bai kasance ba daga tabi'un annabi dukkan mutumin da ya rasu a wani gari ya mishi sallah. Faqad mata khuluqun kathirun khalqun kathirun min almuslimin. Akwai mutane da yawa da suka rasu daga musulmai wa hum ghaib falam yusalli alaihim, manzo Allah bai musu sallah. Wa sahha anhu annahu salla ala najashi salatahu ala almayyit. Manzo Allah yayi sallah akan Najashi. Anna hadha at-tashri' wa sunnata li ummati as-salatu ala kulli ghaib, wa hadha qawl ash-Shafi'i. Imam Shafi'i yana cewa ana iya sallah ga kowane ghaib. Wa qala Abu Hanifa wa Malik hadha khasun bihi wa laysa dhalika li ghairi. Yace wannan kuma magana ce ta aiki ne aka ma naji, khas ne ga manzo Allah. Amma Shaykh al-Islam yake cewa sawab anna al-ghaiba idza mata bi baladin lam yusalli alayhi fi salla alayhi salatu al-ghaib. Wanda ya mutu a garin da babu mashi sallah, to za mu mishi sallah ta gawa, kama sallar nabiyyu ala najasi da annahu mata bayna al-kuffari wa lam yusalli alayhi, wa in salla alayhi haythu mata lam yusalli alayhi salatu al-ghaib. Inda ya rasu an mishi sallah, to ba za mu sake mishi sallah ba, li'anna al-farada saqata, saboda farilla ta sauka akan wasu musulmai. Wan nabiyyu salla ala al-ghaib wa tarakahu wa fa'alahu wa tarakahu wa tarkuhu sunnatu, hadha lahu mawdi. Wannan bakin abin da malai kawo kenan. Abin da za mu ɗauka khulasatul qawl, dukkan mutumin da za a mishi sallah inda ya mutu, misali ya mutu a Najeriya, ba sai mun dawo nan ba kuma mu ce mu zo mu mishi sallah. An gane ko? Tunda Najeriya akwai musulmai ko babu? Har su suka yi yawa ko a garin Kano da sauransu ko? Idan ba sai kun dawo kuma ku ce nan kuma mutane sai kai su ne alfahari ne suke da gawa.
Da ƙari suke so sai sun sa mutum aljanna. An gane ko? Wannan kuma mutum in bai kokarta ba da ran shi, ya ma kan shi ƙoƙari, ƙoƙarin wasu bai kai ka ga Allah. Shi yasa ka ga Ubay ibn Salul da baban shi ya rasu, wanga Abdullahi wannan da baban shi ya rasu, ri jallabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko ya amso shi, a zaton shi aka dora ma baban shi jallabiya Annabi bi zai ya samu gafara. Manzo Allah ya ciro ta ya bashi yadda ya dora. Sannan kuma ya zo ya ce manzo Allah ka je ka ma baba na sallah. Ya san da munafiki ne shi ne shugaban munafiki. Manzo Allah ya tafi da neman ce. Allah ya ce ka Umar har ya zo na zai bayan shi ya ce Umar shahamin lahiya ai an bani zaɓi, istaghfir lahum istaghfarta lahum aw la tastaghfir lahum. Manzo Allah sai ce an muni zaɓi. Daga baya manzo Allah yana ida Allah sai sauko aya wala tusalli ala ahadin minhum mata, kakka ƙara ma irin wa ga mutanen sallah. Ha innahum kafaru billahi wa bi rasul, an sun kafirce ma Allah wa matu fasiqun, sun mutu fasikai. Kaga bai aiki ba, amma jallabiya annabi aka ɗauka aka dora ma gawa. Ya ka gane ta wannan gawa? Kuma manzo Allah da kanshi ya zo yayi mi yayi sallah. Kenan ba sallar wani ce za ta sa ka samu tsira ba, a'a da farko aikin ka fara wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ba wa ka zo kai ta gafala kai ta shirme a cikin duniya kana ta wasanni, sai ka kiro a kiro nan a ɗauko shi daga Makka a ce zo maka sallah ya koma, dan kai kana da kuɗi ko kana da matsayi, baya maka komi. Inda ana amfani da sallah Annabi ga Ubay bin Salul da ta yi amfani, to kuma sai zaman to dan wuta ne. Wannan zai sa uwa mu fahimta tsira lahira kai ne zaka tsira da kanka, ba wani zai tsira da kanka, ɗanka ba zai tsira da kai ba, malama kai ba kai aiki ba, kai ne zaka samu ka tsira. Ka bar shirka, shirka sun to shirka mutane suna yi. Wallahi ina ga mu duk mutumin da bai bar mu'amala da malamin boka ba ko tsubbu a maka addu'a Allah ya buɗe haraka, wallahi ƙarya yake. Wa maka ido, wa maka hanci, wa maka baki, duk wannan wanda ya maka wannan abin ka bar shi ka kai wurin wani malami waye waye ka maka wai haraka, haraka gidan wa zai kama, ina ya ganta ma haraka. A yi mana addu'a abin ya zo sauƙi, mi gare shi a cikin abin Allah har yanzu zo ka muku sauƙi. Duk rashin tauhidi ne da rashin sana'a. A yi mana haraka in dai ta faɗa insha Allah malam kai dariya, ya dariyawa ko kai ba kai dariya barantana shi ya dariya. Duk wannan abubuwa wallahi da kuke gani shirka ce. Wallahi duk wanda ya mutu yana shi yayi asara aikin shi. Ka raba kanka da malami. Malami in ba koya maka ba a wallahi zai da wankan janaba to macuci ne kawai. Wannan la.